Abin mamaki, aljanu sun aiko wa gwamnan Kano saƙo. Sojojin Nijar sun fatattaki jakadiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Lallai duniyar nan abin al'ajabi da mamaki ba sa ƙarewa, domin kuwa a nan ma wani abin al'ajabi da mamakin ne ya faru, inda aljanu mutanen ɓoye suka aiko wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, saƙo. Abin dai kamar almara kamar kuma tatsuniya, amma kuma ba tatsuniya ba ne ba kuma almarar bace, zahiri ne. Wadda kuma aljanin suka bawa saƙon ta kawo wa Abba Gida Gida, ita ce ta zayyana yadda al'amarin ya faru daga farko har ƙarshe, wato yadda aka bata saƙon da kuma yadda aka jaddada mata cewa ta tabbatar ta bawa Abba Kabir Yusuf wannan saƙo, kuma kar ta ba wani ya bashi, kai tsaye ake so da kanta ta bashi, kamar da yadda ta faɗa da bakinta cewa aljanin ne suka bata wannan aikin na isar da saƙo zuwa ga Abba Gida Gida. Wato ita dai wannan mata da aljanu suka bata saƙo ta kawo wa Abba Gida Gida, ta kasance matar soja ce, wato mijinta soja ne, kuma suna zaune ne a barikin sojoji ta Bukavu da ke jihar Kano. Ga dai sautin muryar matar a taƙaice, kamar yadda Freedom Radio da ke jihar Kano suka tattauna da ita akan wannan al'amari na saƙon da aljanun suka bata.
Rufane ne suka bani saƙon, kuma yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ya saurare shi. Kuma an bani umarni ba zan gaya ma kowa ba, daga bakina sai kunnen shi.
Shi wannan saƙon su rauhanan sun zo miki ne a cikin mafarki ko kuma sun zo miki ne a zahiri a farki?
A kowane lokaci suna zuwa min. Duk wanda ya san Rufane ya san akwai Tanimu Dani, ya san akwai Sarki Fidaraini, ya san akwai Sarki Ahmad. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Suna zuwa min musamman da daddare idan ina addu'a. Ina addu'a za su zo min su gaya min saƙo wa suka ga yake buƙata, sai su faɗa min shi in je in isar masa da saƙon shi. Kuma alhamdulillah ba Abba Kabir Yusuf ne na farko ba. Ina roƙon al'umma, duk wani masoyin shi wanda ya san yana son shi da gaske ya taimaka mini ya haɗa ni da Abba Kabir Yusuf. Za a taimaki al'umma Kano ga baki ɗaya. Ban taɓa ganin saƙon da aka nanata min, aka nanata min, aka nanata min irin wannan ba.
To su rauhanan misali a mafarki suke zuwa ne ko a zahiri?
Suna zuwa a mafarki, kuma suna zuwa min a zahiri idan ina sallah.
Ya siffofinsu yake?
A'a, ba sa zuwa min a siffan mutane, kuma ba sa zuwa min a siffan tantabaru. Kawai dai suna zuwa min ne a siffa mai kyau, ba siffan aljanu ba, ba kuma siffan mutane ba, siffa dai mai kyau, ba ta razanarwa ba, ba kuma ta tsoro ba.
To bayan dai wannan mata ta fito ta yi wannan magana, sai likitoci masu lura da ɓangaren ƙwaƙwalwa waɗanda suke aiki a asibitin mahaukata ko kuma a ce a asibitin masu taɓin hankali. Likitocin sun fito sun yi ƙarin bayani akan lamarin, inda suke cewa bai kamata kai tsaye ta je gurin gwamna ba, ya kamata ta fara ganin su su yi mata tambayoyi domin su tabbatar shin ƙwaƙwalwarta daidai take ko kuma akwai taɓi a ciki. Likitocin ƙwaƙwalwar sun ƙara da cewa akwai wata cuta wadda a turanci ake kira hallucination, wadda ita ce cutar da mutum zai dinga ganin abu a idanunsa, amma kuma a zahiri wannan abun baya nan, ko kuma ya dinga jin murya ana mai magana kuma babu wanda ya mai maganar. Kuma zai ma iya dinga jin ƙamshin wani abu a hancinsa wanda a zahiri kwata-kwata wannan abun ba ma ya kusa da gurin. Misali, mutum zai iya jin ƙamshin turare ko kuma ƙamshin wani abinci, amma kuma a zahiri kwata-kwata babu wannan turaren ko kuma wannan abincin a kusa da shi. Dr. Awal Salihu shine shugaban asibitin masu taɓin hankali a jihar Kano, wato asibitin Dawanau. Ga kuma abin da yake cewa akan kirarin waccan mata da aljanu suka bata sako ta kaiwa Abba Gida Gida.
Irin wannan in an ji shi, gaskiya dole sai an zauna da mutum an yi masa cikakken bincike a tabbatar me yake fama da shi. Amma dai muna kyautata zaton akwai matsala da ya kamata a zauna a tattauna da su su biyun don a san menene yake faruwa da gare su.
To shi ma dai tsohon kwamishinan harkokin addini na jihar Kano wanda ya a lokacin Ganduje, wato Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, a matsayinsa na wanda yake da cikakkiyar alaƙa da aljanu ko kuma a ce ruhanai, ya yi fashin baki a taƙaice akan wannan mata mai neman gwamnan Kano Abba Gida Gida domin ta bashi saƙon aljanu.
Ɗan adam baya ta'ammali da su, ba kowa yake iya ta'ammali da su ba, su kuma ba sa fitowa su zo wajen ɗan adam dan su kawo masa wani saƙo. Don haka in sana wani gane-gane na waɗansu abubuwa kamar aljannu ko tana ganin hayal, abinda ake ce masa hatifi. Hatifi shine a dinga yi maka magana amma baka ji wanda yake maka magana ba, in kai waya ba za ka gan shi ba. Rohani ba zai zo ya kawo maka wani saƙo ya ce ka tafi ka gaya wani ba. To haka ne tafi shi ya samu gwamnan mana ya gaya masa saƙon.
To a taƙaice dai ita wannan mata mai neman Abba Gida Gida ta bashi saƙon aljanu, Likitoci suna mata ganin akwai matsala a ƙwaƙwalwarta, musamman ma likitocin ƙwaƙwalwa ko kuma likitocin masu taɓin hankali. Wannan ne ma yasa suka nemi su fara yin magana da ita kafin ta je gurin gwamnan ta bashi saƙon aljanin. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, dakarun ƙasar Nijar sun fatattaki jakadiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasarsu, wato sun kore ta daga Nijar, ba sa buƙatar ci gaba da ganinta a ƙasar. Nijar dai har yanzu suna ci gaba da fatattakar masu jan kunne daga ƙasarsu, kamar Turawan Faransa da sauran ƙasashen fararen fata da ke ƙasar. Nijar dai ta baiwa wannan mata, wato jakadiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kwanaki 3 kacal ta tattara nata ya nata ta bar musu ƙasa. Kuma Nijar ta yanke wannan zazzafan hukuncin ne bayan ƙasar Amurka ta janye tallafin da take baiwa Nijar ɗin. Nijar dai ta isar da wannan hukunci ne ta hanyar aika wasiƙa zuwa ga sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka sanar masa da wannan mataki nasu cewa suna buƙatar jakadiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tattara ta bar musu ƙasarsu nan da kwanaki 3 masu zuwa, wato jakadiyar mai suna May Lucy Aubin. Ana ganin dai sojojin Nijar sun yanke wannan hukuncin ne bayan wani laifi da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi musu wanda suka kira shi da suna zagon ƙasa, wato suna zargin shi ne ya haɗa ƙulle-ƙullen da aka haramta musu zama a taron ƙasa da ƙasa da kuma zama a Majalisar ta Ɗinkin Duniya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.